أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمر ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar, 6 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442, wanda shine ya zo daidai da 21 ga watan 11 miladiya ta 2020. Karatun littafin Shama'il Muhammadiyya, za mu tashi yau in Allah da babi na 16, babu ma ja'a fi sifati mighfai Rasulillah, babin da ya zo na hadisai da za su karantar da mu yadda kwalkwalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take. Abinda ake ce mighfar shine helmet da ake sawa a ka domin ba wa kai kariya, da ya ke ce kwalkwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kwalkwala a kansa domin ba wa kanshi kariya, kamar yadda mun karanta sati ya gabata wancan cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa silke a jikin shi lokacin da ya ji yaƙin Uhudu. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar mutane, duk abin da yake samun mutane shi ma yana samun sa. Yana jin ciwo, yana jin rauni, yana jin zafi a jikinsa, yana jin sanyi, duk abin da yake san zai iya taba jikinka ka ji, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana ji. Kuma duk wani abu da zaka iya nema domin ba wa kanka kariya kada matsala ta samu jikinka, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam tana iya samun jikinsa. Shi yasa dukkan wani abu da zai iya yi domin ya ba kanshi kariya, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Wannan yasa malam yayi babi sukutum domin gaya mana cewa yadda ka san kanka zai ji ciwo, ka ji zafi, yayi jini, ka ji rauni, haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kanshi yana jin ciwo, yana jin zafi, kuma yana yin rauni. To dan ba wa kai kariya manzo Allah yasa yake sa kwalkwala a kansa. Hadisi na 107. Hadathana Qutaybah bin Sa'id. Imam Tirmidhi ya ce ya samu labari daga Qutayba ibn Sa'id. Hadathana Malik ibn Anas, shi kuma ya ce ya samu labari daga Malik, Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra. An Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma daga malamin sa Ibn Shihab. An Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakala Makkah wa alaihi mikfarun. Anas yake cewa Maiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka, akan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kwalkwala. Qila lahu, sai aka ce masa, aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, haza Ibnu Khatalin, wannan fa wancan mutumin ya manzo Allah da ka hango shi Ibnu Khatal ne, ko kuma ya manzo Allah ga nan fa Ibnu Khatal muta'alliqun bi astaril Ka'aba, ya manzo Allah ya je ya riƙe yadi da ake yi wa ɗakin Ka'aba sutura da shi. Har yanzu ka kula a jikin ɗakin Makka za ka ga wani yadi baki ana saukar da shi, ana ɗaga shi. To wannan yadin tun asali akwai shi, yana da tarihi sosai. Idan ka duba littattafan tarihi sun kawo asalin wanda ya fara sa masa yadi, dalilin da yasa ake sa masa yadin. Kaman Safiyur Rahman ya kawo a cikin Ibn Maktum, kaman Siratun Nabawiyya Ibn Hisham ya kawo, kaman Siratul Rasul na Muhammad ibn Abdul Wahhab shi ma ya kawo. Da yawa daga cikin malamai sun kawo abin da yasa ake sawa wannan Ka'abar wannan yadin, kuma sanan da waye ya fara sa mata, me yasa din da ya fara sa mata. Daga cikin kakannin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib shi ya fara sa mata wannan yadin. Wasu kuma suka ce a babansa ne ma ya fara sa mata. To suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga can fa Ibn Khatal ya riƙe wannan yadin da ake rufe ɗakin Ka'aba da shi, ya riƙe kamkam wai dan kar a kashe shi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce iqtuluhu, ku kashe shi. Hadisi na gaba. حدثنا عيسى ابن أحمد حدثنا عبد الله ابن وهب حدثني مالك ابن أنس. إمام مالك ya ba da labari mai Isa ma Abdullahi ibn Wahab cewa an Ibn Shihab az-Zuhri. Imam Malik ya ba da labari cewa ya ji daga bakin malamin sa Ibn Shihab az-Zuhri an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik yake cewa anna Rasulullahi da kala Makkata, Yace lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka amul fathi, a lokacin fathu Makka. Manzo Allah ya zo yayi fathu Makka kamar yadda za mu ji. To lokacin da shekarar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fathu Makka, wa ala ra'sil mighfar, akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka kwalkwala. Qala Anas yake cewa falamma nazahu, lokacin da manzo Allah ya samu masauki ya zauna, sai ya cire wannan kwalkwalar ya ajiye ta. Yana ajiyewa, ja'ahu rajulun, kawai sai ga wani mutum ya taho masa. Faqala lahu, sai ya ce masa, ya manzon Allah, Ibn Khatarin muta'alliqun bi astaril Ka'aba, ga can fa Ibn Khatal ya je ya riƙe labulan da ake rufe ɗakin Allah da shi. Faqala, manzo Allah sai ya ce iqtuluhu, ku je ku kashe shi. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab yake cewa fa balagani wa balagani, labari ya riske ni, anna Rasulullahi lam yakun yawma idhin muhriman, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance da ihrami a jikinsa ya zo yin aikin umara ba ne, ba wannan ne ka manzon Allah ba, babu ihrami a jikinsa, shi yasa ya sa kwalkwala a kansa, ya bar kansa a rufe. Kagan zaka je aikin hajji ko umara, ai ba zaka shiga garin Makka ka a rufe ba, dole zaka bari kanka a buɗe. Shi yasa ma yake sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. A cikin littafin Jami'ul Shuruh Shama'il, shafi 241, malamai suka ce al-mighfar, abin da ake ce kwalkwala, huwa sitrun, wani abu ne da ake sawa domin ba wa kai kariya, wanda galibi suka ce ana yin sai da ƙarfe, ana sai da ƙarfe. Sannan kuma idan za a wa mutum kwalkwala a wancan lokacin, ana auna dadan kanka ne, za a je a auna dadan size ɗin kanka, kamar yadda kasa za a maka hula, ai za a ga size ɗinka nawa kake sawa ko dan kato tana wucewa ko ta gagara shiga. To haka a wancan lokacin suna yi da ƙarfe, da haka idan ka je wajen makera sai su auna size ɗin kanka, inda cycle ɗin yake da kuma tsawon kanka, sai amma kwalkwalar da daga ka sa ta za ta tsaya cip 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 ta kama kanka, ta yadda kana tafiya ba ta na damun ka ba, tunda yaƙi za ka shiga da ita, ana so ta riƙe kanka kam kam, ba za a yi matuƙar da za ta riƙe kanka yadda ta cutar da kai ba, ko ba za a yi yadda kuma za ta na faɗuwa in kana guje-guje ko in kana hidimar yaƙi ba. Amma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an mishi ne daga azurfa, an yi ne ta azurfa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan galibi mutanen da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan sa ta ne ƙarƙashin hula. Idan mutum ya sa ta, an gane, sai daura hula a kanta, ta yadda idan wani mugu ya hango ka, abokin fada kafiri, zai tsammanin kanka babu, sai ya kama sara kai, sai ya ji gau, sai ya ji ya biji ƙarfi, an gane. To a lokacin kai kuma kana da wani dama da zaka yi masa wata illar, to shi suke sa hula a kanta. Sannan ita karan kanta malamai suka ce tana daga cikin tawagar kayan yaƙi, tana daga cikin tawagar makamai, saboda shi makami ba wai lalle sai abin da zaka yi fada da shi ba. Idan aka ce makami, in ma ya zama abin da zaka yi fada da shi ko abin da zaka kare kanka a lokacin yin fada, duk makami ne. Mun fahimta kuwa? Dan akwai lokacin da zaka buƙaci kariya ne ba kayan fadan ba, akwai kuma kayan fadan zaka buƙata, akwai lokacin da zaka buƙaci duka biyu. Zaka buƙaci bulletproof ɗinka, zaka buƙaci kwalkwalarka, zaka buƙaci abin da zai baka kariya kada a ji maka rauni. To shi yasa malamai suka ce ta karan kanta tana cikin kayan yaƙi. Shi yasa ma Imam Tirmidhi mata babi a nan, kamar yadda ya babi a cikin kuma Sunan Tirmidhi din shi. Sannan wannan hadisin gaba kaɗan muka gama nan, sati mai zuwa za mu ji babu ma ja'a fi sifati imamatin nabi, babin da zai karantar da mu siffar rawanin annabi. To za mu karanta hadisin da yake hadisi na farko, cewa da kalan nabi sallallahu alaihi wasallam makkata yawmal fathi wa alaihi imamatin sauda. Shine hadisi na farko a cikin babin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka, a kansa akwai rawani baki. Nan kaga shi Jabir ya ba da labarin cewa ma'aiki ya shigo Makka da rawani baki. Anas ya ce manzo Allah ya shigo Makka da kwalkwala a kansa. To da ne shigo? Wani ya ce da rawani baki, wani ya ce da kwalkwala. To da ne shigo? Malamai suka ce babu cin karo tsakani, saboda zai iya yiwuwa ya zama ya saka kwalkwalar a kansa sai ya ɗaura mata rawanin a sama, ko kuma ya saka rawanin a ƙasa sai ya ɗaura kwalkwala a sama. Kowa sai ba da labarin abin da ya gani. Anas ya ba da labarin kwalkwalar, Bai magana akan rawanin ba ko da ya gani. Jabir yayi magana akan rawanin, bai magana akan kwalkwalar ba ko da ya gani. Muna ganewa kuwa? Da haka babu cin karo tsakanin su, malamai suka ce kowa ya faɗa abin da ya gani ne. Sannan galibi suka ce zai iya yiwuwa ma ya zama duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka, saboda idan mutum ya saka kwalkwala a kansa ya zama tana da alaka kai tsaye daga karfan kwalkwala sai kanka, za ta iya dinga damunka. Dan ƙarfe, ka duba ƙarfe da a jikin kanka mana, ai kaga zai dame ka ko? Kuma sannan wani abu kaɗan ma yana iya taɓa ya ji maka rauni. To galibi a da lokacin daɗin sukan samu rawani, sai a yi rawani mai kyau a ɗaure kai da shi. Aka ɗaure kai sai a ɗauko kwalkwala sai a ɗaura a sama, ko kuma a nemi hula mai ɗan kauri hakan nan sai a saka kamar hular sanyi, hular ɓulu. Galibi a da hular ɓulu suka fiye sawa, sai a nemi hular ɓulu sai a sa ta, sannan sai a ɗaura kwalkwala kan ta yadda babu direct contact tsakanin kanka da kuma ita kwalkwalar da take kanka. Muna ganewa kuwa? Dan ka dinga dan samun sauƙi wajen taba ƙarfe ma kanka ko kuma jiwa kanka rauni da wannan karfen da ke jikin kwalkwalar. To shi yasa malamai suka ce shi Jabir da yake cewa manzo Allah ya shigo da baki rawani, ya ce rawanin ya gani ko da ya kwalkwalar, amma rawanin ya fi ɗaukan hankali, shi ba labarin rawanin, shi kuma Anas ya ba labarin kwalkwalar. Sannan shigo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da kwalkwala a kansa, kai ma daga kaji zaka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwan shigarin Makka yaƙi ya zo yi. In ba yaƙi mai kawo maganar kwalkwala? In ba rami me kawo maganar rami? To tun daga ya shigo da kwalkwala a kansa, kenan fa yaƙi ya zo garin Makka. To sai malamai suka ce abu na farko. Abu na biyu kuma da ya saka rawani a kansa a wani hadisin, sakawansa rawani a ka ya nuna mana cewa manzo Allah ya shigo garin Makka kenan ba wai da ihrami a jikinsa ba, kenan ba umra ya zo yi ba. Da wannan malamai suka raunar da maganar da Hanafiya suke ko Shafi'iya cewa ba a yadda ka shiga garin Makka ba sai da ihrami, ba a yadda ba. Suka ce duk wanda ya shiga garin Makka ba da ihrami suna ganin ya saba wa Allah, saboda darajar garin Makka bai kamata a ce ka shiga ba da ihrami ba. Ya kamata komai zaka yi a garin Makka, ko siya zaka yi, ko siyarwa zaka yi, ko ziyara zaka yi, ko me zaka yi, ka fara zuwa ka yi umra tukunna. A minti 20 ta ka gama umrarka, ka fara zuwa ka yi dawafi, ka je kai sa'ayi, ka je ka dan yi ka aske, shikenan ka gama umrarka sai ka yi niyya. Yace dole dai suna ga dole sai ka yi umra kafin ka yi kowace buƙata ta kawo ka, bai halatta ka shiga garin Makka ba sai da ihrami. To wannan sai zamanto hujja ma jumhur cewa ya halatta a shiga garin Makka domin wani uzuri ba domin umra ba, kuma ya halatta ka shiga babu ihrami a jikinka, ya halatta. Kamar da gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga babu ihrami a jikinsa. Mun gane kuwa? Saboda inda da ihrami a jikinsa ba zai yi ya daura rawani a kansa ba, ko ba zai yi daura kwalkwala a kansa ba. Saboda abin da ake buƙata ga mai ihrami shine kadai wannan zani guda biyu, ɗaya ka rufe jikinka, ɗaya ka rufe kasanka. Kwata-kwata ba a so kowanne ka saka, haka za ka bar jikinka da wannan zanin babu komai a jikinka, saboda ana so ka dinga tunanin ranar tashin kiyama ne. An gane ko? Ana so ka dinga tunanin ranar tashin kiyama ne cewa irin wannan taron watan wata rana za a yi shi, idan aka yi shi kuma wannan dan kayan da ka dan sa din ma fa za a cire. Kwatance ne idan babu inda ake tara mutane sama da farfajiyar aikin hajji, sai a tara mutum miliyan 6, miliyan 7, miliyan 4, miliyan 5 sai aikin hajji. Ba inda mutane suke taruwa irin wannan wajen. To kaga yake tabbatar da zaka shiga garin Makka kenan ba da ihrami a jikinka ba. Akwai ruwayar da ke cikin Sahih Muslim, dole sai mun warware wannan matsalar. Hadisi na 1358, Jabir yake cewa da kada yawmul fathi Makkata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka a ranar Fathu Makka, wa alaihi imamatin sauda, akan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai rawani baki. Jabir sai ce ghaira muhrim. Kada ka yi tsammanin manzo Allah ya shigo garin Makka da ihrami a jikinsa kuma da rawani a kansa ka ce manzo Allah ya saba wa Allah. Wa ghairu muhrim. Jabir ce ba dama bai ɗauko ihrami ba, ba umra ya zo yi ba, ba aikin hajji ya zo yi ba, ya zo yayi Fathu Makka ne, ya zo ya yaki ne, ya zo ya buɗe garin Makka ne. Sannan akwai riwayar Tawus yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kura Rasulullahi da kullu Makkata illa muhrim. Tawus yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba shiga garin Makka ba a rayuwarsa kakaf tun da ya fita, tun da ya kuma garin Madina bai taba shigowa garin Makka ba, face yanzu ya shigo garin Makka Sai da ihrami a jikinsa. Dawud sai ce illa yawma fathi Makka, sai dai kadai ranar Fathu Makka, wannan manzo Allah ya shigo babu ihrami, saboda ba aikin ba umra ya zo yi ba, ya zo ya buɗe garin ne. An gane? Sannan akwai wani cin mun warware matsala ta farko, ita ce matsalar shigowarsa da ihrami, shigowarsa da rawani. Mun gane dai ba matsala, ya shigo ne babu ihrami. Matsala ta biyu da ke kan shi wannan hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a hadisi, yake cewa la yahillu li ahadikum an yahmila bi Makkah silah. Hadisi ne ingantacce, manzo Allah ya ce bai halatta ga wani da ke cikin ku, bai halatta ga wani mutumi ya ɗauki makami ya shiga garin Makka da shi, bai halatta ba. Mun faɗi cewa kuma kwalkwala tana cikin me makamai ai. Manzo Allah kuma ya hana, ya ce bai halatta ko da ɗai, bai halatta wani ya shiga garin Makka da makami. Malamai suka ce babu wata matsala shi ma wannan hadisin. Me yasa zai babu matsala? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki makami ne domin larura. In mutanen garin Makka sun so su yi attacking ɗinsa, Annabi yana da shiri da zai kare kansa. Ba wai shi yaƙi ya zo yi ba. Shi yasa ma tun a waje mun karanta kwanakin baya dabarar da yawa Abu Sufyan, da yake mutum ne mai son mulki. Mazala yana zuwa ya ce masa, to ni ba yaƙi kan ba, mun zo ne mu yi umara, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Abu Sufyan ya shiga ya jagoranci manzo Allah aka je cikin gari. Ana shiga gari manzo Allah ya ce ayi shela, wanda ya shiga cikin ɗakin Allah ya tsira, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya gudu ya tsira. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne yayi umra, ya Fathu Makka, ya zo ne Fathu Makka, afwan, ya zo ne Fathu Makka, amma bai so ya Fathu Makka da ƙarfin tsiya ba, bai so a yaƙi ba. Ya so ne zai samu mutanen garin Makka cewa daga yau su bar ɗakin Allah, gumakanan da ke jiki a cire, ragon da aka yi wa Annabi Ismail yanka da shi, wanda Allah madaukin sarki ya fanshi Annabi Ismail da shi a madadin sa kamar da yake cikin suratul Safat. Wannan kan ragon tun zamanin Annabi Ibrahim fa har manzon Allah ya zo ragon yana cikin ɗakin Allah. Har yanzu kana kallon ɗakin Ka'aba ko da TV za ga wani indararo ko musan indararo ai, za ga kun indararo da yake saukar da ruwa. A wannan didan indararo a nan wannan kan ragon yake tun zamanin Annabi Ibrahim fa har manzon Allah ya zo. Manzon Allah ya kira wani sahabi ya ce ka je ka wajen indararo kaza, akwai kan ragon Annabi Ismail wanda Allah ya fanshi Annabi Ismail da shi, ka cire shi a wajen, saboda bai kamata mutum yana sallah yana bauta kuma yana kallon kan rago a gaban shi ba, zai dinga ɗaukan hankalinsa, je ka cire. Manzo Allah ne sa aka cire. Mun gane? Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne akan ya sa duk wasu gumaka da ke kewaye da ɗakin Allah guda 360 nan a cire su, sannan a daina zuwa ana wa Allah shirka a wajen, a tabbatar da aqidar musulunci da bautar Allah shi kadai a cikin ɗakin sa mai alfarma. Abin da ya kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To amma idan suka ba da haɗin kai, in sun so a yi ta a ruwan sanyi, su bar ɗakin su tafi, su ƙyale bautar gumakan su bari, in ma za su yi ba a nan ba to babu yaƙi. In kuma suka ce ba su yadda da hakan ba sai dai a yaƙi, to manzo Allah ya zo da shirin yaƙi din. Da haka idan ba ta yi kyau ba shadda, in ta ɓaci kuma ta zama rijiyar gida. Eh mana, eh idan ka zo tonan shadda sai ka yi a wani waje ka ce to mai tono ka tono gaba ka ba kaza, in ba a samu ruwa ba za mu bata a shadda, in an samu ruwa kada ka damu, za ta zama rijiyar gida. Kaga ta koina ta faɗi ma daidai ne kai. Eh to maza Allah abin da ya kawo shi ne, shi sa malamai suka ce shigansa da makami ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halattar ba ne, ba wai yayi ba ne bayan ya hana, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ne saboda larura. In babu larura haramun ne ka shiga da makami cikin harami mai alfarma, haramun ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa Allah mai sarki ya haramtar da garin Makka, ba taɓa halattarwa wani yaƙi a garin Makka ba sai ni kaɗai, ni ma an bani ɗan wani lokaci ne tsakanin rana takewar rana zuwa bayan la'asar, kuma daga ni ma lokacin da na gama wannan aikin nawa haramcinta ya dawo har zuwa ranar kiyama, ba za a sake ba wani daman yin yaƙi a garin Makka ba. Wannan yasa Imam Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa garin Makka tunda manzon Allah ya ce haramcinta ya dawo, ba za a sake yaƙi a cikinta ba, ya ce to garin Makka ba zai sake koma hannun kafirai ba.
Wannan bai kore hadisi da ke cikin Sahih Bukhari kuma, wanda manzo Allah ya ce na hango wani mutum idan ƙasar Ethiopia, kafansa lange-lange, kafarsa sirara hakan nan, ya zo yanzu haka ina ganin sa. Manzo Allah ya ce ina ganin hotonsa, ina ganin yanayin sa, yana kunce duwatsun ɗakin Allah, yana miƙa wani, wani miƙa wani, har jefa cikin teku. Wannan ga ba yaƙi aka zo a yi bai, shi kawai fitsararre ne. Lokacin duniya gaba ɗaya ta zama ba mutanen kirki sai mutanen banza, ba wanda ma yake zuwa aikin hajji. Zai zo garin Makka babu kowa, dan ba mai zuwa aikin hajji. Mutumin da ya fi kowa imani, manzo Allah ya ce shine mutumin da zai dinga cewa da ina da wani kaka, na ji kaka na cewa akwai abu Allah. Shine kowa imani a lokacin. Ba fa shine yadda ba yana ba labarin kakansa ne, kakana yana ban labari da wai akwai abu Allah. Shine shi kowa imani. To a lokacin zama babu mai bauta, shi yasa manzo Allah ya ce la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas, kiyama ba za ta tashi ba sai akan mutanen banza. To lokacin za a zai zama garin Makka babu kowa, ba wanda zai hana shi, zai zo da gudumarsa, ba wai rusa ma zai fa da ɗai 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 zai cire a hankali, ya cizil, ya cire block, ya mika wani, wani ya mika wani, ya mika wani, haka har a je a jefa cikin teku. Haka zai kunce ɗakin Allah siral ya tafiyarsa, ko ba abin da zai faru. To sai Mamman ya ce to ai wannan ba yaƙi aka yi ba ko wannan ya zo ya wawancin sa, ya ta'addancin sa, ya koma garin su. Da haka garin Makka ba wani wanda aka bashi daman ya yaƙi, annabi ma dan wani takaitaccen lokaci aka bashi dan ya tabbatar da bautar Allah a wajen. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka ranan Fathu Makka, akan shi akwai kwalkwala, ya cire ta, sai wani mutum ya zo ya ce masa ya maza Allah ga ta Ibn Fadl. Wannan hadisin da makaranta na biyu, ya riƙe stara, ya riƙe labulen da ke jikin ɗakin Allah. Manzo Allah ya ce Ibn Hajar da yake sharhin wannan hadisin a cikin Fathul Bari juz'i na 4 shafi na 925 yake cewa wannan mutumin na cewa ja'a rajulun, wani mutumi ya zo, kamar da take ruwaya ta biyun nan cewa wani mutumi ya zo. Ibn Hajar yake cewa ban san waye ba, ban samu ruwayar tunda cewa wane ko wane ba ne cikin sabai, ban samu wannan ruwayar ba. Sai dai amma zai yi waye zama wanda ya zo ya gaya wa manzon Allah cewa ga ta Ibn Khatal din, zai yiwu shine kuma ya kashe Ibn Khatal din. Shi wanda ya ce kaga yanzu a nan ai Anas ya ɓoye wanda ya zo din, cewa ya kawai wani mutumi ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga can fa Ibn Khatal ya riƙe star ɗakin Allah, wai dan kada kashe shi. Manzo Allah ya ce kashe shi. Zai yiwu Anas da yake ba da labari, shi wannan mutumin da Anas yake cewa wani mutumi ya zo, Ibn Hajar yake cewa zai iya yiwuwa shine kuma wanda ya kashe Ibn Khatal din. Shine ya zo ya ce manzon Allah ga can fa Ibn Khatal, ya ce je ka kashe shi, shi kuma wanda ya zo ba da labarin ya je kashe shi kuma. Wasu malamai suna ganin Abu Burda al-Aslami ne. Wannan shine abin da Ibn Hajar ya kawo, ya ce wasu malamai suna ga Abu Burda al-Aslami ne kashe shi. Sannan akwai ruwaya da ke cikin Daraqutni, yana juzu na 2 shafi na 301. Al-Hakim ya rubuta cikin Al-Mustadrak ala Sahihain juzu na 2 shafi na 104. Sannan a cikin At-Tabarani a cikin Al-Kabir dinsa juzu na hadisi na 5529. Imam Al-Haythami ya inganta hadisin a cikin Majma'uz Zawaid juzu na 6 shafi 173 cewa Sa'id ibn Yarbu, akwai wani sahabi mai suna Sa'id ibn Yarbu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana arba'atun law aminhum la fil hilli wala fil haram. Manzala ya ce mutane guda huɗu bazan taba ƙyale su ba, in ji Annabi, bazan bar su ba, bazan ba su aminci ba, in na gansu sai na kashe su. Mutum hudun nan ko da da harami a jikina, Nabi ce in na gansu sai na kashe su, ko babu harami a jikina in na gansu sai na kashe su. Ka san wani abin ya yi tsami? Da harami a jikin shi amma ya ce sai ya kashe su. Manzo Allah sai ya ce Al-Huwairis ibn Nafit, akwai arni mai suna Al-Huwairis ibn Nafit. Manzo Allah ya ce ku riƙe wannan mutumin, sunansa. Akwai Hilal ibn Qadar, shine wannan mutumin da muke magana akan sa. Annabi ce in na gan shi sai na kashe shi. Akwai Muqayqis ibn Sababata, manzo Allah ya ce shi ma sai na kashe shi. Akwai Abdullahi ibn Abi Sarhin, annabi ce kun ga mutane guda hudun nan, ko aikin hajji nake ko umra nake, in dai ko da irami a jikina, in dai na gansu, manzo Allah ya ce law aminhum, bazan ba su aminci ba sai na kashe su. Da haka shi Sa'id ibn Rabu yake cewa fa amma Hilal ibn Khatal, amma shi wannan arnan Bilal ibn Khatal fa qatalahu Az-Zubair, Az-Zubair ibn Al-Awwam ne ya kashe shi. Yanzu kaga an zo mutum na biyu. Dazu Ibn Hajar ya ce Abu Burzat al-Aslami ne ya kashe shi ko? Yanzu kuma an samu ruwaya wadda take cewa Az-Zubair ibn Al-Awwam ne ya kashe shi. Mun ji mutane biyu? Bari ku ji. A cikin Al-Musnad al-Sahihain na Hakim juzi na 3 shafi na 54, da Bai Haƙi a cikin Dalailin Nubuwa juzi na 5 shafi na 59.
Duka sun rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa arba'atu nafarin wa imra'atayn. Manzo Allah ya ce akwai tawagan maza guda huɗu da mata guda biyu. Nawa kenan? Mutum shida. Manzo Allah ya ce iqtuluhum wa in wajadtumuhum muta'alliqina bi astaril ka'aba. Annabi ya ce tun a Madina manzo Allah ya faɗa wannan abu, ya ce idan kun gansu ku kashe su, ko da sun je sun riƙe labulan da ke cikin ɗakin Allah, sun riƙe sun shiga ciki. Annabi ce in kun su kashe su kawai. Tunda za a gane manzon Allah annabi ne, tun kafin a taho manzon Allah ya ce ko da sun riƙe labulan ɗakin Ka'aba, in dai kun gansu ku. Kuma da aka sai aka sami da kadarin ya riƙe labulan me? Ka'aba. Sai da tabbata maka manzon Allah annabi nabiyin bi gahil wahi la yatasarrafa. In dai annabi ba wahayi yake masa, bai isa ya faɗa abin da zai faru gobe ba. Dan haka sai manzo Allah yake cewa fa amma Abdullahi ibn Khatal, shi rawin kan yake cewa Abdullahi ibn Khatal fa udrika wa huwa muta'alliqun bi astaril Ka'aba. Kaman manzo Allah ya sani Abdullahi ibn Khatal ana zuwa sai aka gan shi ya riƙe labulen ɗakin Ka'aba kam kam kam, ya ja ya riƙe. Fastabaqa ilaihi Sa'id ibn Hurais. Kawai sahabbai da suka hango shi, mun sha faɗa, sahabbai da aka ce annabi ya ba da doka ba sa tunanin ba zai yiwu ba. Malamai suna kwatanta biyayyar sahabbai, idan da manzon Allah zai ce su ɗauki duniyar nan su matsar da ita, sai dai ciya manzon Allah in muka ɗauka ina za mu ajiye? Ma maganar ba za su iya ba ne. Sai dai ciya manzon Allah to mun ɗauka ina za mu kai mu ajiye? In manzon Allah ya ce a kai ta kaman Baitul Maqdis ko a kai ta kaman China, kawai za su fara rungumanta ne fa. Su ana yi nuna maka yadda suke wa manzon Allah biyayya ne. Annabi da ya faɗi wannan, ana shigowa garin Makka, Sa'id ibn Hurais da ya hango shi ya riƙe ɗakin labulan nan, da ya wani kukan kura ya yi kansa yana tafiya, Ammar ibn Yasir shi ma ya bi shi. Fasabaqa Sa'idan Ammaran, amma Sa'id ya fi Ammar gudu. Kasa a cikin mutane akwai da Allah masa bayar gudu ai. Ko da shiga bayar da Allah masa shine bayar gudu. Komai zaka samu bai da wani kuzari, amma aka zo maganar gudu yanda ka sai a ci kafa kare. Yanzu da aka ce aje dogo, akwai dogo tana yanki, aka ce aje dogo, kawai ba shi minti 5 in ya falle a 100 kamun ka an kai ya riga ya ji. A lokacin da wani bai je rabi shi ya ji ya dawo yana huta. Ya akwai irin wayannan mutanen, kowa da irin bayar da Allah ya masa. Da haka Ammar fa sabaka Ammar Sa'idan, Ammar ibn Yasir sai ya wuce Sa'id ibn Hurais, wa kana ashabbur rajulain. Dama kuma Sa'id ya fi Ammar dan yarinta haka, ka san dole fika yarinta ai zai fika dan kuzari. Idan aka ce mai gudu kamar ni da baban nan, kaga ai ko zai wuce yanda kaɗan ne. Oh, zan wuce gani na?
Ba zan iya wuce ka ba.
Oh, to shine da yake shi dama akwai sauran ƙuruciya a jikinsa, kawai sai ya wuce shi. Da haka sai zama Sa'id ya ji ya kashe shi Ibn Khatal. Yanzu kaga a nan mun sake samun wata ruwaya daban, an ce Abu Burza al-Aslami, an ce Zubair ibn Awwam, yanzu kuma nan gashi an zo an ce waye? Sa'id ibn Hurais. Mutum uku ba? Bar mu ji. A cikin littafin Musannaf na Ibn Abi Shayba akwai riwaya mursal zuwa ga Usman Nahdi, amma sai dai riwayar ta zo kuma muttasil. Idan ka ce riwaya mursala, ita ce tabi'i ya ce annabi ya ce, sai tsallake sahabi. Wannan ruwayar a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba tana da rauni, to amma akwai ruwayar da yake cikin ita wannan ruwaya tana cikin Musnad Imam Ahmad, tana juz'i na 3 shafi na 151. Ita wannan ta zo ruwaya muttasila daga Usman babban Abi Usman Nahdi, cewa anna Babur Zatul Aslami, shi yake cewa Abu Barzatul Aslami katala Ibn Khatal, shi ya kashe wannan arnan Ibn Khatal, wa huwa muta'alliqun bi astaril Ka'aba. A lokacin Ibn Khatal ya riƙe labulan ɗakin Allah. Daga wannan shi sahabi ne, yana ƙoƙarin tabbatar da cewa Abu Burza ne kisan. To sai malamai suka ce ya zami da wannan ruwayoyin har mutum uku? An ce Abu Burza, an ce Sa'id, an ce Sa'ad, an ce Zubair ibn Awwam, har mutum huɗu. Ya za mu? Kuma gane? Kuma duk ruwayoyin sun inganta. To sai malamai suka ce duk babu matsala. Zai iya yiwuwa wanda ya je farko ya fara aikin kisan Abu Burza ne. An gane? Abu Burza al-Aslami ne fara zuwa kansa, shi yasa ruwayoyi suka fi yawa akan cewa shi ya kisan. Amma yana kan kisan bai gama ba, Sa'id ibn Hurais ya zo ya taya shi. Mun gane? Mai yiwa sun yi tsammanin ya mutu, sun juya, ashe da sauran ransa. Shi kuma wani sauran sahabbai su kuma suka ƙara su kashe su. Kowa sai ya bada labarin abin da ya gani da kuma wa ya gani akan shi Malik, a shi wannan Ibn Khatal ɗin. Kuma gane? Wani ya ga zuwan Abu Burza ne, wani ya ga zuwan Usaid ibn Hurais ne, wani ya ga zuwan wani, wani ya ga zuwan wani. Da kowa sai ya bada labarin wanda ya gani akan gawar. Muna fahimta kuwa? Da kowa dan ya bada labari zai yi wa yana da gaskiya. To amma akwai wata ruwaya tana da rauni. Malamai suka ce akwai wata ruwaya tana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba cewa wanda ya kai shine Sa'id ibn Zu'aib. Akwai sahabi suna Sa'id ibn Zu'aib, wasu suka ce kashi, amma ruwaya ce mai rauni. Sannan a cikin At-Tabarani cewa Zubayr bin Awwam, shi kuma ya furin da cewa Zubayr bin Awwam ne ya kashe shi. Tabarani kuma ruwaya saka ta nuna cewa shi ya fi gamsuwa da cewa Zubayr bin Awwam ne ya kisan, bai da cewa su Abu Burza su ba duk bai yadda ba. Akwai inda aka yi kisan, akwai location, an gani wajen da kisan ya faru. Akwai waya daga cikin a Musar Qala Sahihain na Hakim, tana juzu na 2 shafi na 54. As-Sa'ib ibn Yazid yake cewa fa akaza Abdullahi ibn Khatal min tati astar al-Ka'aba. Abdullahi ibn Khatal da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka, sai ya zo ya samu wannan labulan, sai ya ɗaga, sai ya shiga ciki, sai ya ɓuya, ya riƙe labulan, ya jingina ɗakin Allah wanda ya samu kariya. Fa qutila bainal maqami wa Zamzam, aka binciko shi, aka kashe shi a wani waje wadda tsakanin maqamu Ibrahim da rijiyar Zamzam. Kaga ai jikin ɗakin Allah ne ai, tsakanin maqamu Ibrahim da rijiyar Zamzam, anan sabbai suka sa mai ƙarfi suka ciro shi, suka kashe shi a wajen. To nan ne gurbin da tsakanin maqamu Ibrahim da rijiyar Zamzam, a wannan tsakanin ana aka kashe shi. Akwai hadisin da zai iya zuwa matunaninka, yana cikin sira na Ibn Hisham. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man dakala al-masjid fa huwa amin. Annabi da ya shigo Fathu Makka, ai yayi shila, yace jama'a duk wanda ya gudu ya shiga ɗakin Allah mai alfarma ku ƙyale shi. Gashi kuma manzo Allah ya ce a bi shi har ma ba ma cikin harami ba, har jikin ɗakin waye amin, a kashe shi. Kaga ya cikin wannan ruwaya. Akwai ruwaya daga cikin Kitabul Magazi na Imam Al-Bukhari, Abdullahi ibn Abi Bakar ya ba da labari cewa anna Rasulullahi da kalan Makkata, lokacin da manzo Allah ya shigo garin Makka ya ce la yaqtul ahadin illa man qutila illa nafaran sammahu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya shiga cikin Makka ban yadda ya kashe kowa ba, ban yadda a kashe kowa ba sai iya mutanen da zan lissafa muku. Kaga yanzu wannan ruwayar da take cikin Kitabul Magazi ta warware ta istisnai na wannan ruwaya da ke cikin sira na Ibn Hisham cewa manzo Allah ya ce wanda ya shiga garin ɗakin Allah ya tsira. To manzo Allah ya ce duk wanda ya shiga ɗakin Allah ya tsira illa na Faransa ma. Manzo Allah ya ce amma a wanda ya tsiran zan lissafa muku wasu mutane banda su, su ko sai shiga cikin ɗakin Allah ku bi su kashe su. Manzo Allah ya ce utuluhum, ku kashe su, wa in wajadtumuhum tata astaril Ka'aba. Annabi ce kai ƙarshe ko da sun shiga ƙarƙashin mayafin ko labulan ɗakin Allah sun shiga ciki sun ɓuya, annabi ce ku bi su kashe su. Kaga annabi kaman ya san wannan munafiki ina zai je, kaman zai je dama shiga cikin labulan ne ba. Annabi ce ko da kar ku taba kowa, amma zan gaya muku mutane guda huɗu, wayannan mutanen ko da sun shiga cikin labulan sun ɓuya, manzala ce kada ku bar su kashe su. Daga cikin su akwai Abdullahi ibn Khatal da kuma Abdullahi ibn Sa'ad. Wayannan mutane guda manzo Allah ya ce in kun ga Abdullahi ibn Khatal ko ya ja labulan Ka'aba ya riƙe, kada ku bar shi. Da kuma Abdullahi ibn Sa'ad, manzo Allah ya ce ma kada ku bar shi. Zaka tunanin cewa to me yayi ai tun da ba wannan bayanin, ce to wai shi wannan me yayi ne annabi ya bada wannan order a kansa, ko me ko yayi kaza sai an kara bashin nan. Aka da me yayi ba a wannan a cikin kaga nan babu abin da yayi. A cikin sira na Ibn Hisham a Siratun Nabawiyya yake cewa abin da ya sa manzo Allah ya ce a kashe Ibn Khatal, annahu kana musliman. Asali Ibn Khatal sunan shi Abdul Uzza Ibn Khatal. Da ya zo ya musulunta a gaban manzo Allah, sai manzo Allah ya canza mai suna, sai maida masa suna Abdullahi ibn Khatal. Kaga ya Uzza gunki ne ba? Yawwa.
Manzo Allah sai ya ce a ka bar, kai ba bawan Uzza ba ne, kai bawan Allah ne. Sunanka daga yau ba Abdul Uzza ibn Khatal ba, sunanka Abdullah ibn Khatal. Shikenan da manzo Allah ya musuluntar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to can bayan lokaci mai tsawo manzo Allah sai ya ce Abdullah ibn Khatal zo mana. Annabi sai ya ce zan tura ka da Allah wani gari karɓan sadaka, dukiyar zakka. Annabi yana da ayi su'at masu zuwa karbo zakka ko? Manzo Allah ya ce zan tura ka je karɓo min zakka. Manzo Allah sai ya ce amma ba kai zaka tafi ba, wannan mutumin ba ansari ne, za ku tafi tare da shi. Sannan wannan bawanka ne, shi Abdullahi ibn Khattal yana da bawa amma ya yanta bawan. Sai manzo Allah ya ce da wannan ba ansaran da bawanka din ku haɗu tare ku tafi ku je ku karɓo min sadaka. Saboda kaga ai akwai abinci, akwai dukiya, akwai dabbobi, mutum ɗaya ba zai ɗaukowa ba. Annabi sai ya ce ka ɗauki bawanka ku tafi da shi, ga nan ko mutum ɗaya na haɗa ka da shi ɗan Madina ku tafi tare. Shi gina ka tafi. Lokacin musulmi ne. Da aka je ana tsakiyar tafiya an ci wata tazara mai nisa kamun a je garin da za a karɓo sadakar, sai kowansu ya gaji. Sai ce amma abin da za a yi ba, ina so mu ɗan yada zango a nan mu kwana, gobe sai mu ci gaba da tafiya. Sai ya ce wannan yantaccen bawan nasa, ina so ka dafa min abu kaza kaza kaza. Ya gaya mishi abin da zai dafa masa. Shi Abdullahi ibn Khatal sai kwanta ya fara bacci. Tunaninsa shine kan ya tashi a bacci wannan bawan ya gama girki ba. Da ya farka a bacci sai tarar da bawan babu abin da yi. Bawan bai dafa tuwon ba, bai komai ba. Kawai sai ya fusata. Da ya fusata kawai sai ya kama wannan bawan nashi sai ya kashe shi a wajen. Me laifin dan bai dafa masa abinci ba fa? Da ya kashe shi, wannan ba an sare ya gan kashe mutum zai tsaya? Sai ya gudu. Da ya gudu a wajen sai ya ce to na san za a je a ga annabi cewa na kashe wani, da haka na ma fasa musuluncin kawai. Sai ya kuma garin Makka ya zama arni. Ba ya zama arni ba? Na ga kamar da ya haƙuri ya kamata ya haƙura shi kenan ba? To shi mutumin matsiyaci mawaƙi ne. A wancan lokacin idan ka iya waƙa to ka riga ka gama morewa a rayuwa. Shi yasa Allah sai ya kawo Qur'ani dan ya kalubalanci abin da suka fi ƙwarewa a kai. Shikenan baitotukan waƙoƙinsa gaba ɗaya yawanci zagin annabi ne. Wallahi yana da wasu bayinsa mata guda biyu wanda su wayannan bayinsa mata ɗin mawaƙa ne, su ma bai da aikin da yake sa su masa waƙa sai zagin annabi. Ɗazu na kawo ta ruwaya cewa manzo Allah ya ce a kashe maza huɗu da mata nawa? To wayannan su ne mata. Duka manzo Allah sai da sa a kashe su. Ubangidansu ya zagi annabi, su ma su zagi annabi. A cikin littafin Jami'i Shuruhu Shama'il shafi na 242, ku ji da larabci zan karanta. Wata masakal malikiyatu, malikiya suka riƙe wannan hadisin da muke kan karantawa bi hadal khabar fi tahattumi qatl sabbin nabi, cewa wallahi malikiya sun yi rantsuwa duk wanda ya zagi manzon Allah sai an kashe shi, walau tamassaka bil islam, ko da ku musulmi musulmi ne. Kaga kai dan malikiya ne, to malikiya ga abin da suka ce. Malikiya ne suka ce wannan shine ga hadisin nan hujjar su ne. Dan me yasa suka ce walam yasbut anna rasul qatalahu qisasan lima lamma qatala maulahu? Babu ruwa da tuni cewa manzo Allah ya kashe Abdullahi ibn Khatal ne wai dan ya kashe bawansa. Annabi ba wai ya masa kisasi wai dan ya kashe bawansa ba ne, ba wannan ba ne matsalar. Annabi ya kashe shi ne saboda zagin annabi da yake yi. Wannan na daga cikin hujjojin Ibn Taymiyya a cikin Sarim al-Maslul ala Shatimin Rasul, cewa duk wanda ya kashe zagi annabi ko ya tuban a musulunci ne sai an kashe shi. In dai kai musulmi ne, in dai ka zagi annabi ba ko ka tuba, Ibn Taymiyya ce ka je ku gama da Allah a can, a nan dole sai an kashe ka. Da a ce musulmai suna da haɗin kai, sun san ciwon kansu, a duniyan nan wani abin ba zai dinga faruwa ba. Wanda ya bi Voice of America ya ga dokokin da Macron ya lissafa malamai jiya da ya kira malaman musulunci ba. In ka karanta ba za ka san lokacin da aka tsine masa ba ma. Wallahi lokacin nake karanta yadda na ciko da hawaye. A duniyan nan a cewa har yanzu akwai wanda zai iya ginda musulmi wa'annan dokokin, kuma wai muna da musulmai suna ji. In banda Erdogan ba wanda yake magana. Saudiya shiru, ina shiru, kowa shiru, wanda kuma ba mu da wasu ba su ba.
Wasu 'yan kasuwa ma da suka ce da suka fito da kayan France suka ƙona, gwamnatin Saudiya kama sai ta kulle su. Dole ka ce inna lillahi mana. Inda a ce suna tsayawa tsayin daka su kwatawa musulmai 'yanci, wallahi wani abin ba za a yi ba. To amma ana ganin su ne uwa uba, kuma su ne suke watsa mana ƙasa a ido. Wallahi ni ba ni da wata ɗar ko na sakan ɗaya da shi da prime minister sa wannan ɗaya arnan nan wanda sunan shi akwai walan karanta wannan. Wallahi prime minister shi wannan Macron ɗin, wallahi ba za a ji da nisa ba, wallahi Allah sai ya nuna musu abin da suka yi. Wallahi kaga na yi rantsuwa ko kafara ba zan yi ba. Allah ba zai bari a zagi annabinsa, a ci mutuncin annabinsa, a ci addini ya kuma ƙarƙashin tsarin mulki ba. Ba za a karantar da wai a gidanka ba za a koyar da ɗanka addinin musulunci ba, islamiyoyi ba za a karantar da yara, wai ko a gida aka kama kana koya yaranka Qur'ani, kana koya yaranka addini, wai ɗaurin shekara wata shida shida prison. Allah ya bari? Ƙasar fata Allah ce. Idan Allah ya so, ni wani abu da yake birgin da Allah ba, ya yi abubuwa kala kala fa. Idan Allah ya so ba, shi sai ya shata iya France ɗin, sai ya nutsar da ita, ya shafe wajen kamar ba a taɓa yi ba. Wallahi sai dai a dinga rawaito a BBC sun ce, wasu America sun ce. Wallahi muna nan sai ka ji muna jin labarai. Wallahi akwai ta ƙasa da shekaru kamar 30 da suka wuce mai suna Faransa, sun zagi annabi ga abin da ya faru. Ya fi ƙarfin Allah ne? Ina Adawa, ina Samudawa. Ya ce ba musulunci ba ne matsalarsa, annabi ne matsalarsa. Ya ba wa Charlie Hebdo dama yau, ya ba su daman cewa duk abin da suke so su yi na ɓatanci su yi, kuma duk wanda ya ɓatanci ga annabi ba a yadda wani ko ɓuya ya ballanta na wani musulmi ya ce zai je neme shi, ko ɓuya ba a yadda kai ba. Ka fito a fili ka saki annabi babu komai. Kar ma wanda ya sake ɓuya kawai, kar wani ya je ya sake taɓa wani. Kuma sun sa kaji dokar da suka sa na kai don kar koya magana, kar kowa ya sa musu baki. Morocco suna sa baki, Toki suna sa baki, ina suna sa baki, ce kar kowa ya sake sa musu baki a harka abin da shafi ƙasar su. Nan da shekara 4 ba sa su ga kowa in ba dan ƙasar su ba. Musulunci ma su ake a maida shi arnanci. To idan musulunci kana musulmi, arni zai tsara maka me zaka yi addinin ka, ai ya maida ka arni. Daga ƙarshe sai dai ce maka koma coci kana sallah, ko ba haka ba ne? To amma wallahi kaga malikiya ita ce dai malikiyar da muke bi. A malikiyanci in dai ka zagi annabi kana musulmi ko ka tuba, da wannan hadisi Imam Malik ya ce sai an kashe kan aka je gaban Allah sai a je aike sun kawai. Shi Allah ya sani, in ka tuba ma Allah ya sani, in ma baka tuba ma kai munafiki ne Allah ya sani, in kun je shi Allah ya sani da zai da kai aiki. Idan ka zagi babanka, in ka zagi babanka, Muhammad Salihu Simin ya ce ranar kiyama sai Allah muku hisabi, ko babanka ya yafi ma a duniya, ko ya yafi ma a duniya ba, in ku jira da sai an yi hisabi. Ballantana ka zagi annabi, annabin da ya fi kowa din. Shi yasa malikiya suka ce wannan hadisin da muke kai shine hujjan malikiya. Akwai riwayar dan Abbas take cewa ba ta Rasulullahi rajulan min al-ansar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo mutumi cikin Ansarawa, wa rajulun min Muzaina, da kuma wani mutumi cikin kabilan Muzaina, wa ibn Khadal da Abdullahi ibn Khadal. Wa qala, sai manzo Allah ya cewa shi wannan mutumin dan Muzaina din, dan kabilan Muzaina, da wani mutumi dan Ansar, sai da Abdullahi ibn Khadal, sai manzo Allah ya ce Abdullahi ibn Khadal da wannan dan Muzaina din, manzo Allah ya ce ku yi mu biyayya ma wannan ba Ansara. To shi Abdullahi ibn Khadal mugu ne, bai so ya ga kowa a kansa, shi ya fi so ya zama kore shi shine oga on the top, bai da jagorance shi ba. Manzo Allah ya ce kuma sa biyayya har sai kun je kun dawo inda na tura ku. Ibn Khadal sai ya ce wannan shi ya kasa a matsayin shugabana ba, masa biyayya ba, wannan ba ansaran yana ana fita bayan gari ba a nisa bai kashe wannan ba ansaran. Wannan dan kabilan Muzaina din da ya ga haka kawai sai ya gudu. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina yake? Aka ce ya manzo Allah yayi ridda. Annabi ya ce ku ƙyale shi ya tafi yasa babu komai, ba dai ridda bace ya je yi ta. A annabi ya ɗauka macin ya kare, kawai sai manzo Allah ya fara jiwon waƙoƙi kuma suna zuwa na zagin annabi, zagin annabi, zagin annabi. A can manzo Allah sai ya ji wasu ƴan mata su ma sun fara biyo baya, su ma suna zagin annabi. Annabi ce wayannan su kuma ƴan matan su waye? Sai aka ce ai bayin Abdullahi ibn Khatal ne. Annabi ce ikon Allah, shi yana zagina su ma suna zagina, in na kama shi na kashe shi. Zagin annabi taba addini ne. Imam Nawawi Wannan hadisi na cikin Sahih Muslim, hadisi na 1357. Imam Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi dama ne kadai yayi yaki daga tsakanin farkon yini, lokacin da rana ta dan fara yin zafi, kamar ka ce lokacin walha haka, daga wani lokacin ne zuwa shigan lokacin la'asar, dan wannan awa biyar shidan, a wannan time na aka ba manzo Allah dama yayi yaƙin sai gama. Shi yasa manzo Allah yake cewa ba a bani dama ba illa sa'atan min nahar, sai dan wani yini, dan wani yankin yini aka bani dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan tsakanin ya kashe Abdullahi ibn Khadal. Da aka shi yasa Imam Nawawi yake cewa duk wanda zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi violate right na ɗakin Allah, yayi kisa bayan Allah ya hana kisa, ko yayi kisa a lokacin da Allah ya bashi dama ya kisa, Imam Nawawi ya ce yawo Annabi ƙarya. Saboda manzo Allah an bashi dama daga lokacin da rana ta fito ta yi zafi zuwa lokacin la'asar, aka bashi dama ya gama abin da zai yi a Fathu Makka, a daina komai, daga nan ta haramta har abada. A wannan tsakanin manzo Allah ya kashe Ibn Khadal. Imam Nawawi ya ce wannan ce ruwaya mafi inganci, ba abin da magareta domin su ce manzo Allah mutunci suke faɗa ba. Da wani hadisin Nawawi yake cewa idan aka samu kafirin amana, azzimmi ba shine kafirin amana. In aka samu kafiri yana zaune garin musulmai, amma sai aka bashi al'amnu, aka ce ka zauna ba yaƙi tsakaninmu da kai, kar ka yaƙi mu, ba za mu yaƙi ka ba, za mu ba ka kariya, kafirin amana ne. Amma Imam Nawawi ya ce in ya kuskura shi ma ya zagi Annabi, yana arnancin sa, amma zai tafi cocin sa yayi gadar sa, ya sa abinsa a hammata ya tafi, ya je tsalle tsallen sa ya dawo. Yana yin wannan tsalle tsallen nashi ya je garin kuskure zagi manzon Allah. Imam Nawawi ya ce wallahi sai an kashe shi, ba ruwanmu da arnancin shi. Ba dai kafirin amana ba ne, an ba shi aminci ba, ya zagi manzon Allah ba, Nawawi ya ce wallahi sai an kashe shi. Eh, amincinsa da waye waye ɗinsa ya rusa, zagin manzo Allah ya rusa komai. Amma shi wannan mutum ba shine mutumin da manzo Allah ya ce in ka kashe shi ba za ka shiga aljanna ba. Kana musulmi, kanshin aljanna ana ji sa daga nisan waje, nisan kaza da kaza. Manzo Allah ya ce in ka taba shi, in ka kashe shi ba za ka shiga aljanna ba. Amma shi din ya ce in ya zagi manzo Allah shi ma ya an kashe shi. Zagin manzo Allah ba ƙaramin masifa ba ne fa. Mu dai fatan mu Allah ya san Allah ya tashi jiho gurnetin, Allah ya sa ta can Faransa ka ta zo Najeriya, ta tsaya iya ta can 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 can. Wallahi Allah ba zai bari ba. Kar ka tsammanin Allah zai bari fa. Corona ma na gaba ta ma har yanzu. Ko ta tafi ne? Last week ba ku ji ba? A India ta kashe mutane kisan da ba ta taɓa yi ba a rana ɗaya. Kisan da ba ta taɓa yi ba ta yi a India last week ɗin nan, ba da nisa ba. Ta kama wani prime minister shi ma, ta wannan sarkin ina wani gwamna, wani tsohon shugaban kasa ne mutu a Afirka nan, corona ce ta kashe shi. Ai ba ta tafi bayi. Ala inna jundallahi yawmul ghalibun. Allah yana da sojoji da yawa. Idan Allah ya so wallahi ko sai Allah ya turo sauro wallahi su hana mu sakat a duniyan nan. Allah kai ba sauro fa, idan Allah ya ga dama Allah zai turo maka kiyashi wallahi sun fidda ka a gidanka. Akwai mutumin da na gani da kiyashi ya fite bar gida, kiyashi da suka kore shi a gida. Na san wani makwabci na a Damaturu, wani maciji ne fitar da shi a gidansa. Macijin an fitar da shi a gidan ya fi so 20. In an fitar da shi an wurgar da shi a daji. Dan da ya tambaye ni ya za a yi, nace ka masa magiya, dan Allah dan annabi ka hakura ka fita, dan Allah dan annabi ka hakura ka fita. Kafin ya zo ya tambaye ni afuwan, sai a fitar da macijin. An fitar da shi ya fi so 20. In yanzu aka fitar da shi ba, aka kulle ƙofa. Kun gane sana kwa? In ya wankwasa ya mata shi ta buɗe mar ƙofa ya shigo gida, zai tarar da macijin ya dawo. Ya fi so 20. Ya gaya min ya za a masa. Wai yana ganin kamar aljini ne, ce a ka masa magiya, annabi ya ce kar a kashe maciji, magiya za a masa. Idan har mumini ne manzo Allah ya ce zai fita, idan kafiri ne manzo Allah ya ce to zai ki fita sai ya kashe shi, amma kada ka taba shi. Ya zo ya masa magiya, ya ce dan Allah dan annabi, wallahi kuma cikin ikon Allah da ya masa magiyan nan har rana ya ce bai sake dawowa ba. To idan Allah ya ga dama ba sai haɗa kai irin wannan macijin ba ma ta fama. Allah karfa mana asiri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa innaka Hamidum Majid. Wani mai tambayar yana cewa wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Yana neman ƙarin bayani akan ita wannan ayar tare wai da sasanta ta da hadisan annabi wanda yake cewa kafin a halicci mutum an rubuta masa arzikinsa da ayyukansa da ajalinsa da kuma makomarsa, wa shaqin aw sa'id. To ta wace hanya za a sasanta hadisan riko da sababi da kuma shi ayan?
Abinda Allah madaukakin sarki ya bamu labari shine lokacin da Allah madaukakin sarki ya gama halittar Annabi Adam, kamar da malaman tafsiri suka faɗa, bayan Allah ya gama halittarsa, Annabi Adam da aka gama halittarsa, ran shi ya fara shigowa ne ta ka. Mun gane? Kamar da hadisi suka nuna. Da ran ya zo da dan cibiyar jajen kwankwasansa, sai yake so ya tashi. To lokacin kuma da kafa shi zuwa ƙasa laka ne, sai kuma ya faɗi. Shi yasa Allah ya ce kulikal insanu min ajal, dan adam tun daga nan muka koyi gaggawa gaggawa. To lokacin da Annabi Adam ran shi ya gama shiga jikinsa gaba ɗaya ya tashi, Allah madaukin sarki ya shafa bayan Annabi Adam. Abin da ake nufi shine iza akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim. Bayan Annabi Adam da Allah ya shafa zuriyarsa tsatso, hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Bukhari, yana cikin Adabul Mufrad, cewa mun zubo rayukanmu ne gaba ɗaya suka zubo kaman bakin gawayi. Nismar mu ne, ba wai kai din ba ne ka fito, nismar ka ne. Da haka rayukan mu ne gaba ɗaya ga sunan ƙanana ƙanana. Yanzu idan ka samu garin gawayi wanda kamar tanka inda za ka gan shi ƙanana ƙanana ba, to haka gaba ɗaya muka zubo, da musulman mu da kafiran mu duka muka fito. Allah madauki sarki da ya kalle mu gaba ɗaya rayukan mu din, sai ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ba ne Ubangijinku? Sai muka ce bala, ƙwarai kai ne Ubangijinmu. Allah ya ce a'a fa, kada a zo ranar tashin kiyama ku zo kuna cewa inna kuna na haza ghafilin, Allah ba mu san wannan labarin ba. Muka ce ha ba Allah ya za mu manta. Sai Allah ya ce shikenan ku koma. Sai aka maida mu cikin kankarman cikin gadon bayan Annabi Adam. Shikenan malamai suka ce to ya aka yanzu kai ba za ka yi tuna wannan abun ba, tunda Allah ya faɗa dole ya faru. Sai malamai suka ce abin da yasa ba za ka yi tuna shi ne tsawon lokacin. Akwai abin da yanzu shekara 10 ya wuce baka saka tuna shi ba, to ballantana abin da aka yi shi tun zamanin Annabi Adam, shi yasa ba ka tuna ba, tsawon lokacin ne yasa baka tuna ba. Ko mun gane? Wannan shine. Sannan wannan shine abin da yake ɗauke da ayar, magana akan alakanta ayar da kuma arzikin mutum ko mutuwarsa. Wannan ba ana magana akan ɗaiɗaikun mutane ba ne, magana ce malamai suka ce Allah ya ce akan ubudiyya, al-ubudiyyatul amma. Muna da ubudiyya kala biyu kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin littafin sa al-ubudiyya. Muna da ubudiyyatul amma, akwai ubudiyyatul khassa. Wannan Allah yana magana ne akan ubudiyya, cewa in kun zo duniya wa za ku bautawa? Shine kawai saƙon da Allah ya bayar. Muka ce ya Allah kai za mu bautawa. Anan ba a yi maganan arziki ba, ba a yi maganan inda za mu taka ba, ba a yi maganan abin da za mu ci ba, ba a yi maganan komai ba. Shi wannan breakdown din ya faru ne a cikin iyayenmu, kamar da hadisai cikin Sahih Muslim da Muslim Ahmad suka nuna. An gane cewa ya faru ne a cikin iyayenmu. Da haka wannan kowa an yi magana da shi ne akan wayannan abubuwan, ajalinsa, arzikinsa, shaƙin amsa, ɗaiɗaiku ne kowa ya magana da shi. A wancan wajen Allah ya magana ne akan wa za ku bauta an kun zo duniya, muka ce Allah kai za mu bautawa. Allah ya sa muna gane ba. Sannan kuma ya za a yi da riko don a yi riko da sababi? Shi abin da yake faruwa, na yi magana kan riko da sababi a baya. Riko da sababi wajibi ne a musulunci. Duk rikon da kai da sababi, kai kayi abin, kayi aiki da sababin, to dama a cikin kaddarin Allah.